Jiha ta Sokoto da ko'ina a Najeriya. To wasu abubuwa suka shigo kuma cikin ɗariƙar Ƙadiriyya, suka laɓe ciki suna zagin sahabbai, suna kafirta su, kuma suka ƙibita su ce su ba 'yan sunna bane, suka ƙibita su ce su ba 'yan sunna bane. Wannan shine babban matsala. Suka jagorantar da al'umma, suna amfani da damar su ta ɗariƙar Ƙadiriya, suna ainihin saka mutane mugunya aƙidar zagin sahabbai, amma ba a san inda suka yi ba. Eh, an wada musu su ga mugunya aƙidar su, sai ce to ƙarya ne. Wannan ya dawo an zagi Abu Huraira, wannan ya dawo wani ya muƙaddama kusan guda 100, a ce jibi ga wata, gobe ga muƙaddama ta kaza, jibi ga ta kaza. Yau an dawo an zagi su Anas bin Malik, su Muawiya, ba irin cin zarafin da ba a yi ba. An dawo akan wasu hadisai. Yau an shigo lokacin da Buhari da Muslim su dai ake cin zarafi. Ana so a bayyana mana Buhari ba daidai na ba, kaga an rusa tafiyan sunna, Muslim ba daidai na ba. To dan bayanin sa ni ce zan takaita a gurguje. Wannan matsala ta kai muna godiya ga gwamnatin Kano irin matakin da ta ɗauka. Ƙasar nan tamu abin yayi kabari, an samu wani shi ma a Neja, gwamnatin Neja ta ɗauka mai mataki, an samu wani ma a Bauchi, shi ma gwamnatin Bauchi ta ɗauka mai mataki. Alhamdulillah. To yau dan bayanin da zan yi dan gutu ga matsalar ga shine, mun daɗe muna bincike, muna neman yadda za mu yi mu kubutar da al'ummar musulmi ahlus sunna, mabiya tafiya magabata su Dan Fodiyo, su gane wannan ba Kadiriya ba ce kuma ba sunna ba ce. Sannan binciken nan ba nashi na ba. Wala Mallam Bello ko mun daɗe ma ce wallahi bai da bahasin da zai wannan binciken, wallahi na wasu na masu wannan aƙida yake samuwa. To yau da gobe da ya fito da su ga Buhari, kullum sai ce gobe akwai wata sabuwa, jibi akwai wata, ba nan ɗaya ba, ga wani hadisi kuma ga matsalar kaza, kuma ga matsalar kaza. To yau albishirinku, albishirinku, waɗannan littafai da annan su ne yake aiki da su. Kun ga wannan littafi suna ne Jinayatul Buhari, ta'addancin Buhari. Ba shi ya yi shi ba, ko da ya taho an yi shi. Shi na ya kaɗo kwaji sai ce cikin Buhari ya ga kaza. So ga littafin mun mallaka kuma mun ga abin da a ciki, ko 1% bisa 500 ɗin abin da a ciki bai fara kaiwa ba. To yau Allah ya tona asiri, an ga wannan littafi. To da wannan littafi yana cikin wanda yake ɗebowa. To sai Allah ya sa wani bawan Allah shi kuma ya taho cikin ikon Allah, da ya ga wannan littafin sai ya wa wannan littafin raddi. Raddin da ya ware wannan littafi, sai shi kuma ya yi wannan Aljinayatu alal Buhari, ta'addancin da an ka jingina ba Buhari. Ya bi wanga littafi, tun matsalar da an ka ce ma Buhari sai da ya walware ta, sai don ya nuna ma wannan ba sunna ta ba, ba Kadiriya ta ba, wani na shi kuma wani daban yawa wannan littafin raddi, kuma ba in Najeriya ne shi ba. Amma kullum sai ya laɓe ce gobe akwai sabuwa, to nan na ya kaɗe sabuwa. Sai wannan littafi Alhadisin Nabawi Bainar Riwaya wa Diraya nasu ne. Sahabi 40 a ciki, ko wani sahabi sai da an ka jingina mai ƙarya da cin zarafin hadisai ne. To suna daga cikin hadisan da ya fara ɗebowa kwana kwanan nan, yana cikin hadisan da ya fara ɗebowa. To ga wannan littafi kusan shahi 700 na sun kai. To shi na ya samu yana laɓewa yana ɗebowa don a ɓadda al'ummar musulmi. Ga wannan littafi. To bayan wannan kuma ga wani. Saboda haka ga wannan littafi, Tajridul Buhari wa Muslim min al-Ahadith an-Nabawi la tulzam. Duk hadisan da annan sun ɗauko hadisai na da bayyuwa a yi aiki da su, bayyuwa a yi aiki da su. Kuma abin da suke cewa a cikin duk waɗanga hadisan, abin da ya ce nan ne yanga wai ilaihim nasabu annaka sihirta, annabi an jingina ma an yi ma sihiri. Saboda haka waɗannan littafan malaman ƙarya suke annabi. Sannan ziyada ga ta Allah ta wal Uzza wa Manata Thalitha suka kawo wannan. Sannan suka dawo akan Hafsa, manzo Allah taɓa kora ta gida don dai ya shigo da Mariya ya sadu da ita. Suka kawo wannan hadisai na suka yi ɗumuwa a kai, suka shigo akan matsalar Aisha da ya aura. To wannan gaba ɗaya abin da ke cikin nan gaba ɗaya shi ma ko shiga ta bai fara yi bai ɗebo, yana iya kila muƙaddama 30 da shi cikin muƙaddama ta kusan muƙaddama 20 duk cikin wanga littafi ya ɗebo su. Muƙaddaman nan da kaza duk cikin ya ɗebo su. To kan waɗannan matsaloli wani bawan Allah sai ya tashi. Akwai guda na mace ban da shi ba akan hadisin da suka amfani da shi na shi ma littafi na sun kawo musu mujallidi guda cewa wai in magana annabi ta saba ma hankalinka ka aje ta, kaga kenan hankalinka shi a annabinka. Wannan ita ce aqidar yanzu, wai in magana annabi ba ta kwanta ma ga hankali ba ka aje ta, ba maganar manzon Allah ba ce. Na mace ban zo da littafin ba. Alhamdulillah. To sai an samu wani malami ya tattara duk littafin gana su gaba ɗaya da matsalolin da a ciki kun gani gaba ɗaya, sai wannan littafi shayi kusan 1700 ga su gaba ɗaya. Duk.
Mallami guda ya su kusan shayi 1700. Duk matsalar da a ciki, al-mu'aradatul fikiriyya al-mu'asara lil ahadith sahihaini. Wannan shine mujallidi na ɗaya. Na ɗaya. Wannan shine mujallid na biyu. Wannan shine na biyu. Wannan shine ainihin mujallid na uku. To a taƙaice, abin da samu kai wannan bayani, kun ganan ba wurin da za mu tsaya na mu walwale ba, amma mun waɗa na don kusan duk wani abu da an ka ɗauko an ka faɗi, to an san inda an ka ɗauko shi. Don shi ko haka ko zaman da aka son a yi, Abbas son a yi shi, saboda ya hango littafin da ya samu akwai su. Don haka duk cikin miyagun aƙidu na akwai, ba magana sunan manzon Allah ba ce. To shi muka zo da su domin mu bayyana ma al'umma mun kai kolin bincike, mun samu inda ya ɗebo ɓannar da ke koya ma al'umma musulmi. Allah shi kare mu. Daga ƙarshe sai ainihin kafin ainihin a na ga shigowar wato mai girma wazirin daular Usmaniya kuma Farfesa Sambo Wazir Junaidu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mara yawa ta albarka. Tun fara wannan tafsiri babu shekarar da bamu tafsirin nan tare da shi. Ko bana da abubuwa suka yawa dai ga ya samu halartuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mara yawa ta albarka, Allah ya ƙara kare mu shi. Daga farko dai, تحية مباركة إلى رؤساء الدعوة وأنصارها من الملوك والأئمة والعلماء والطلاب والأغنياء والفقراء، رجالا ونساء، شبابا وكهولا. Godiya ce za mu yi ta musamman ga shugaban.